Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi karatun Larabci. Darasi na ɗaya. Wannan wani sabon salo ne muka zo da shi domin mu ƙara fahimtar yadda haruffan Larabci suke tun daga alifun har zuwa ya'un. Wannan tsari shine muna zuwa da su ɗaya bayan ɗayansu, sannan kuma mu haɗa su a kalma ɗaya da kuma ainihin faɗin ma'anarsu zuwa ga Hausa. Ga shi kamar haka. Harafi na farko shine harafin A. Alifun fatha A. Mu haɗa da sinun fatha sa. Mu haɗa da dalun dummatain dun, shine zai bamu asadun. Asadun wato zaki kenan da Hausa. Harafi na gaba, harafin ba. Ba'un fatha ba, mu haɗa da ya'un sukun, mu haɗa da ta'un dummataini tun, shine zai bamu baitun. Baitun wato gida kenan da Hausa. Harafi na gaba shine harafin ta. Ta'un fatha ta, mu haɗa da aliful maddi, mu haɗa da jimun dummatain jun, shine zai bamu tajun. Tajun wato kambun sarauta kenan da Hausa. Harafi na gaba shine harafin tha. Tha'un fatha tha, a haɗa da wawun sukun, a haɗa da ba'un dummataini bun, shine zai bamu thawbun. Thawbun wato tufafi kenan ko kayan sawa da Hausa. To wa'annan darussa Allah ya sa an fahimci abin da muke nufi. Mu bi su ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma sai mu haɗa su don mu fitar da su a ma'anarsu, kuma sannan mu gane yadda ake haɗa su. A ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun darussa irin wannan. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun damar shiga azuzuwanmu da suka shafi azuzuwan hadisi, Ƙur'ani, huruf, fiqhu, arabiyya da sauransu, to a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.